Allah ka cire shi ɗan tsakanin. Allah shi ƙara haɗa kanku. Masu kishin Zamfara, Allah shi ƙara haɗa kanku. Allah shi ƙara haɗa kanku, Excellency. Allah ka cire shi ɗan tsakanin ku. Allah ka kori minahiki da minahika. Kana da kala sai miliyan. Allah ka ƙara ma.
Wanda bai da shi ba zai wuce. Bismillah.
Ga su nan sun shigo yanzu, His Excellency da tawagarsa, Deputy Governor, shugaban jam'iyya, sakataren jam'iyya, party officials, ga su nan suna shigowa, insha Allah za mu fara. Kamar yadda kowa ya sani, ya zama wajibi idan suka shigo mu tashi tsaye domin karɓar su, domin karrama su, domin girmama shugaba gaba da ba. Kwamiti na DLD suna nan gaba a lokacin da zai shigo bayan haka zai zama kwamiti na DLD don suna daidai ƙofar kwamiti.
Kwana.
Kwamiti.
Kwana. Na'am? Na ga comment, ina gidan uba. Officials, jam'iyyar PDP, His Excellency. Ga ta nan, mara haƙuri da na ji kuna cewa. Kwana.
Wato ainihin wannan taron da
His Excellency Dr. Dauda Lawal ya samu isowa wannan wuri da ake gudanar da wannan ƙayataccen taro na shugabannin jam'iyyar PDP a jihar Zamfara tare da zaɓaɓɓun 'yan takarkari waɗanda Allah ya ba nasarar lashe primary election. Dukansu suna wannan wuri da za a gudanar da wannan taro na godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki bisa nasarar da aka samu a zaɓen da ya gabata.
Kowa ya zauna. Kowa ya zauna. A natsu a zauna. Woman leader da chapter, a koma a je a zauna. An gama gaisuwa, insha Allah sai dai an tashi.
Insha Allah